Ko jama'a da dubu ta, a gaskiya abin da ke faruwa a garin Kano ya faru ban tsaro. Kun ga ina cikin jirgi, amma sai na baku update. Da asusubar fari gwamnatin jihar Kano suka raga Sunusi Lamido, mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, gidan sarkin jihar Kano. In taƙaice muku, shi ma ne mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ce shine sarki a garin Kano, don haka shi ma ya kama hanyar shi ta zuwa masarauta. In ba ku manta ba, kotun tarayya ta ce ba ta yi da wannan da aka yi ba, a dakata sai an yi zaman kotu. Mu bugu da ƙari, su kansu 'yan hukumar 'yan sanda na jihar Kano fa sun ce suna tare da hukuncin da kotun tarayya ta bayar na cewa a dakatar da sarautar Sunusi Lamido Sunusi. Ba iyaka na aka tsaya ba, shi kanshi Nuhu ya turo sojoji, magana da nake ga sun jira a ƙofar masarautar jihar Kano. Babban abin da ban sani ba shi sun so suke mai martaba Sunusi ya fito daga masarautar, kuma so ake a shigar da shi mu samu masarauta guda biyu a Kano. Dan har aka fito da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi daga gidan masarautar nan fa ya zama babban abin kunya tare da shi. Gashi kotu ta ce ba ta yadda ba, yi mana shiru. Ga kuma hukumar 'yan sanda fa sun ce su ma fa ba sa ganin ba, suna bin umarnin kotu. Babban abin tambaya a nan shine, tun a Kano to wane ne sarki kenan, tunda an ce ba sarki guda biyu a gari ɗaya?
Kawai online meeting. In ka ga abin zai yi online, baka testa passport. Shi kenan fa abin da aka ringa yi.